Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa irin wannan lokaci. Muna wa juna fatan alkhairi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya samu guje ta. Allah tabbatar da digadiganmu akan tafiya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda 'yan uwa idan ba su manta ba, kadiyar da ake tattaunawa a yanzu a kafafen sada zumunta ita ce kadiya ta gayyata buɗaɗɗiya da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi dangane da duk wanda yake ganin abin da yake faɗa akan carbi ko ya fahimtarsa akan carbi da insafi da yake yi wa waɗanda suke riƙe carbi, wadda ƙalubalen kuma Imam Dr. Idris Abdulaziz ya fito ya amsa masa, shi Shak Baffa Hotoro shi ma ya fito ya amsa wannan ƙalubale. To an samu dattawan malamai da kuma sauran shehunan malamai suna fitowa, bajiman malamai suna faɗan fahimtar su dangane da wannan ƙadiyya, wadda suke ganin cewa wannan ƙaramar matsala ce wadda bai kamata a ce ta ɗauki hankalin mutane akan abin da ake ciki na da'awa da karantarwa da aka saba yi na yau da kullum ba. A yanzu za mu sako muku ƙarin haske ne da tsokaci wadda ɗaya daga cikin dattawa kuma masu juriya akan aikin nan na da'awa wadda suka buga jiya kuma suka buga yau, kusan ka ce dai ya fito ya raba gardama akan wannan matsala, Sheikh Abbas, Sheikh Yunus Jega, afwan, Sheikh Yunus Jega ya fito ya yi ƙarin haske akan wannan kadiya, ya faɗi fahimtarsa da kuma ra'ayinsa, wadda muke ganin waɗannan kalamai masu tsada yana da kyau mu sawa masu kallo da sauraro su saurari abin da shi wannan shehin malami ya faɗa da kuma abin da ya fahimta da tarihin da ya bayar na kasancewar yadda sun tashi suna yara ma sun ga dattawa, iyaye da kakanni suna rataye carbi suna yawo da shi, wadda kuma bai kamata ba. Ya dai bugi kowane ɓangare ba tare da na cika ku da dogon bayanai ba. Yana da kyau mu saurari waɗannan kalamai na wannan bawan Allah. Amma kafin kawo wannan bidiyo, idan yau ka fara kasancewa tare da wannan kafa mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa, wadda hakan zai taimaka wajen ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo muku irin waɗannan maganganu na dattawa da kuma abin da zai amfanar da rayuwarmu da addininmu gaba ɗaya. Mu saurari abin da shi Sheikh Yunus Jega ya faɗa akan wannan kadiya ta muƙabala da ake so a gudanar tsakanin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wadda shi Professor ya nemi duk wanda ya gabe masa ba ya fito ya zo a zazzuna a tattauna, wanda kuma shi Dr. Idris Abdulaziz nan take ya amsa masa, ya ce ya amsa wannan goron gayyata. To lokaci kawai ake jira wadda za a yi wannan zama domin wannan tattaunawa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Allah ya ƙara haɗa kan malamanmu. Mu saurari malam.
Shi Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi da shi Farfesa Pantami game da matsalar tarzawa da za a je a yi ta ƙone data ga karatun da yake an gama shi tun ba yau. Malamai sun iya kayinsu, Nasiruddin Albani ya iya kai ne, Allah shi musu rahama. Ana Albanin Zare shi ma ya buga ya iya kai ne, duk dai ba kai ƙarshe je ya nemi waɗannan littafai. A waɗannan bayani na malamai ya samu akwai gamsuwa cikin su, an yi an ƙare. Dama musulunci ya hana ka kahirta mutum, amma shi mutum in ya kahirta kaka za ka yi da shi? Kaga babu wanda ka yi da shi. Rasul amma sharɗin kuntum shi ne wannan. Duk wanda aka zo kawo bayani, to sunnan manzon Allah yin tarzawa maganin malamai ce. Jaza ya halatta a yi da hannun hagu, jaza, amma dai manzon Allah da wani yayi dama suna amfani kai har matan mu uwayenmu da kakanninmu mun tashi mun iske su da tarzaha ga waya suna ado da ita. Allimuna Allah bidinikum, sai ka gwada ma Allah kana addini, kana tasbihi, kana mai tasbihi. Atu'allimuna Allah bidinikum, wa za ka yawo da tarzaha cikin kasuwa? Ɗalibin ilimi da magari waɗanda ba su karatu kuma sun ji kasusuwa. Don haka in ka sa tarzaha da wuya kana yawo kana tallata mutane addinin ka, wanda bai iya riƙe abu, bai iya riƙe lissafi, amma na komi kai ya zan bai iya riƙe lissafin ambaton Allah, amma yana iya riƙe na naira.
Dama jahilin ana wa yan tana zaɓin bishiyar faɗuwa ka kai, domin ba ka kawo inda Allah ya ce, ba ka kawo inda annabi ya ce, amma wasu dalilai na aka biya na. Muna da illa ta rashin huduri. Ibada mu wani mai yawa huduri abba mu da, ba mu da huduri. Wannan shine matsalar mu. Ba wai bai yiwa a raya sunna annabi ai da fartuna, wallahi na yiwa mafi yawa. Ko ka riƙa tarzawa kana subhanallah da babu huduri, baka da kammala. Ibada mai kammala wallahi wadda adda huduri da uku. To don haka ya jima musulmi, matsalar da malamai sun yi ta sun ƙare. Wallahi muna da aikin da aka gaba gare mu ja. Mu koyar mu mutanenmu, ni za mu koya musu huduri, su san huduri. Mutum na sanin huduri bai da matsala da tarzawa, yana barin sabo bai da matsalar tarzawa, da hannu na cikin sauƙi. Ya ba da umarni aka kawo abinci to a bari a ci abin sannan a yi sallah, domin mi don a samu mi natsuwa, a samu huduri. To mahi yawan mutanen cikin muƙabala akan matsalar tarzaha, malamai sun yi ta sun ƙare, kuma kun yi ta, kai dafta ka yi bayanin ta, mai gamsuwa ya gamsu, wanda bai in darussan ku ba su da ba su yi mana ba, to me an hana yin su? Eh, ba wanda bai ga matsalar wannan ainihin muƙabala. Ana son a ɗauke hankalinku ga abin da adda muhimmanci wanda kuka yi gaba gare ku. Kuma mu a ƙa'idar ilimi ba mu da jan tarzawa ba. Ni a tarzawa ba gaba gata na zo da ita, gata ba ita tarzawa ba. To wallahi Allah bai kallafa mana ita ga addinin manzon Allah bai kallafa mana ita ba. To amma ana son a ɗauke hankalin manyan malamanmu zuwa ga magana ga wagga, ga abin da aka gaba gare mu. Najeriya kun san halin da muke ciki. Yanzu da a ja hadisi, musulmi na mai la ilaha illallah ya ɓaci uban wanda ya ja wannan hadisi. Jama'a, mu da adda waɗanga mutane, a ja aya a ɓaci uban malami, a ja hadisi a ɓaci uban malami. Yanzu muka tsaya wai tarzawa, mu ɗauki lokaci mu canye data kanta saboda Allah. Eh, hankalinku ya dawo, ana son a yaudare ku, a ɗauki hankalinku da abin da ba shi ne ba. Mu wallahi darasin da aka yanzu akwai musulmin da bai iya arwala ba wallahi, ko babu? Akwai wanda bai iya sallah ba, ko babu? Akwai mai cin amana uwaye ne, ko babu? Akwai mai cin amana mata tai, ko babu? To nan ya kamata mu koma. Za ka iske ma'aikacin gwamnati mutum guda ya kwashe miliyan 100 shi ɗaya ɗaya rana. Ga bayan Allah shinka ne musu barazana. Asar da a cikin wannan musiba muka koma kan tarzawa. Tarzawa an yi karatun ta an ƙare. Mai ɗaukar wanda ya kaso ta rige nashi. An dai gaya mai ga aikin annabi ta rige nashi, jaza wa juzu wane ne ta rige nashi, ya rage wanda ya ga dama ya ɗauka. Wannan kuma shine ƙarshen tambihi na, kuma yana fata Allah ya sa ya kai ga inda aka nuni, kuma Allah ya sa ya yi amfani abin da ya zo.
To alhamdulillah, yan uwa masu albarka, kun ji kalaman shi Sheikh Yunus Jega, yadda ya tattaro abubuwa a cikin wannan kalamai. Duk da alhamdulillah bidiyon ya ɗan yi rawa, ya ɗan yi tsallake-tsallake, amma dai a dunkule muhimman saƙon da za mu fahimta daga cikin kalaman malam shine ita wannan matsala ta maganan carbi ba ta kai abin da zai hana malaman nan guda biyu darussansu da suka saba yi yau da kullum ba. Wato ƙaramar matsala ce wadda malamai sun riga ma sun daɗe da wuce ta kuma an tattauna. So kada malamanmu su bari ana ɗauke hankalinsu daga ƙananan abubuwa su kuma bar manyan abubuwa wadda ya kamata a ce sun mai da hankalinsu a kai. Wannan shine fahimtar shi malam, kuma ya fito da carbin daga aljihunsa kamar yadda masu kallo suka gani, yake cewa ya taho da ita. Allah maɗaukakin sarki bai kallafa mana riƙe carbi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai kallafa mana riƙe carbi ba. Ita wannan carbi, akwai ɗayan malami ma daga ƙasar Nijar ya ɗauga wannan carbi ya kuma tsinka ta, ya ce baya carbi baya abin nan. To duka malaman dai zaka ga suna da magabata gaba ɗayansu.
Wanda yake ce za a yi insafi, za ka ga yana da magabaci. Wanda yake ganin cewa za a tsitsinka carbi ba za a yi aiki da shi ba, bidi'a ne, shi ma yana da magabaci. Duk da wasu wata ƙadiyya ce wadda sama da shekara 100 ko 50 an tattauna ta, malamai sun tattauna, kuma an yi maƙabaloli, an yi rubuce-rubuce kamar yadda muka ji a jikin kalaman malam. So wata aba ce wanda ya kamata malamanmu su mai da hankali akan da'awa da karantarwa da aka saba yi. Tunda a kalaman malam ya bayyana cewa akwai wuraren da wasu musulmi ma za ka samu bai iya alola ba. Wani musulmi ne amma bai iya yin ibada ba. Wani musulmi ne a halin yanzu haka bai iya yin wankan janaba ba. Wani musulmi ne wanda bai iya alola ba. So kaga yana da kyau kamar yadda malam yake faɗa, maluma su karkata wajen tunanin yadda za a tsamar da waɗannan bayin Allah da karantar da su. Mu kuma alhamdulillah muna godiya da irin waɗannan kalamai na irin waɗannan dattawa wadda zai daidaita kan al'amura. Allah ta'ala ya datar da mu abin da ya zamo daidai a cikin waɗannan kalamai ba tare da mun tsawaita ba. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada, wanda ya zamo kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu sake dazuwa da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.